Jama'a masu kalamu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Laraba. Muna 29 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa a wata gagarumar nasara da jami'an tsaronmu masu sintiri a karkarar jihar Maradi, jami'an tsaronmu na farautar bishiya sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda 66 a ƙoƙarinsu na shigowa ƙasar mu Nijar. Mu bayyana muku da cewa jim kaɗan bayan jin labarin, sai gwamnan jihar Maradi, wato kwantarola janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, tare da gatan al'umma wato prokiran na jihar ta Maradi, suka isa a gurin, inda suka jinjina ma wa'annan jami'an tsaro. Ga dai abokin aikinmu Abubakar Mamman Marfi ɗauki da ƙarin bayanin.
Rundunar sojojin tsaron na farautar bishiya da ke cikin barikin sojoji mai lamba 6 a nan waskar jihar Maradi ta yi nasara a wannan lokaci cafke waɗansu 'yan bandiga daɗi su 66 da ake zargin suna tare da ƙungiyar nan ta Bello Turji, wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya yi fice a yankin Zamfara ta Najeriya da ke kai hare-hare a cikin waɗansu ƙauyuka da dama da ke bakin iyakar jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya, daga ciki har da Laftanar Kanar in nan nashi na ƙungiyar mai suna Baleru, da aka daɗe ana neman shi ruwa a jallo duba da irin ta'addanci da yake gudanarwa a cikin yankunan ƙasar Madarunfa, musamman ɓangaren Gabi da yankin Safo da kuma ɓangaren Gidan Rinji, musamman a cikin karkarar Ɗan Kano da dai sauransu. An yi nasarar aza hannu ga waɗannan 'yan bindiga daɗi a wata riga mai suna Riga Kwawa da ke ɓangaren arewa maso gabas da wani gari mai suna Tankama, lokacin da suke gudanar da wata tantamnawa ko reunion ta yadda za su gudanar da hare-hare kamar yadda suka saba na yin garkuwa da mutane da kuma ba da kuɗin wansa, sannan da kwashe dabbobin mutane har su kai ga aika mutane lahira idan har Allah ya ba su sa'a. Gwamnan jihar Maradi, kwantarola jihar na 'yan sanda Isu Mamanta, da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya, wannan gami hada shugaba na shari'a na da'irar birnin Maraɗin, suka kasance a nan babbar kwamfani ta birnin Maraɗi don gani da ido yadda waɗannan 'yan bindiga daɗi suke shirge har su 66, tare da shinshina ma dakarun sojojin waɗanda ke yin sintiri bakin iyakar ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya, da ke cikin tsarin nan na farautar bishiya, da su ƙara ƙaimi wajen Allah ya ba su sa'a, mai gaskiya yana tare da Allah. A lokacin da yake jawabi gaban taron al'umma, gwamnan jihar Maraɗin ya tabbatar da cewa waɗannan da 'yan bindiga an same su ne da tarin motunan da suke hawa da wayoyin hannu guda 33, makamai da dai sauran kayan maye daban-daban. Kawo yanzu dai ana tsare da waɗannan 'yan bindiga daɗi. Hukumomin jiha ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗin sun ci gaba da bayyana madakaran da su ci gaba da ƙara ƙaimi ganin yadda za su zaƙulo wasu 'yan ta'adda waɗanda ke hana ruwa gudu da kuma kawo ƙalubale a cikin rayuwar al'umma.
Ya zama al'ada a garin Magarya Kitari, Magarya Daura, a kowace zagayowar shekara, musamman ma a daidai lokacin haɗuwar damana, akan sabke Alkur'ani mai girma. Kwanaki 5 cir ake ɗauka, musamman ma ana keɓe ranar Laraba a matsayin ranar da ake sabkar Alkur'anin. An yi gabas da yamma, gusum da arewa, sai gashi a yau Larabal an yi na ƙarshen a tsakiyar gari, inda aka yi shi a babban masallacin Juma'a da ke Magarya Kitari. An yi wannan sabkar ne a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Magarya Ibrahim Haruna Mai Daurawa, tare da shahararrun malamai, limammai da suka fito daga gari-gari na yankin jihar ta Magarya, da suka hada hadda can karkarar wajen Tsatsin Birin, wajejen Dingas, Malawa da dai sauransu. Duka sun haɗu, shehinnai, limammai, manya-manyan malamai a wannan masallacin Juma'a na garin Magarya Kitari, inda aka sabke Alkur'ani mai girma domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar da kuma damana mai albarka. Sannan an yi fatan lahiya da kuma abin da lahiya za ta ci. Ga dai ɗaya daga cikin mahalarta taron, wanda ake ce da shi Ibrahim Ɗandubi, kuma shine sarkin kasuwa na garin Magarya, ya bayyana mana dalilinsu na wannan al'ada, kuma ba su taɓa sakin tabatan iyaye da kakannu.
Ina wa jama'ar Magare godiya gaba da baya dangance da kama mana da suke mu 'yan kasuwar Magarya Surtu ma wajen mai martaba sarkin Magarya muna kama mishi roƙon Allah muke tsara duk shekara shekara muna yi. Wannan lokacin ma, surtu wannan lokacin da Allah ya kamu na babu zama lafiya. Mun kama muna yin roƙon Allah a bisa paix et sécurité. Ubangiji Allah taimake mu, Allah ba ƙasar mu zama lafiya. Allah sa wani abin da muke karɓaɓɓe ne a wajen Ubangijinmu. Muna mai martaba sarkin Daura ta Magarya godiya. Muna wa jama'ar mu ta kasuwar Magarya godiya, tunda da su muke gamuwa mu tsara wannan abin duk shekara. Bayan an yi unguwa unguwa ne sai mu dawo kuma a tsara a dawo a yi babba a ƙofar mai martaba sarkin Daura ta Magarya. Kenan alhamdulillahi, Allah ba mu zama lafiya a ƙasar mu ta Nijar. Muna ma shugaban ƙasar mu godiya dangance da ƙoƙari da yake ba da.
Don kare kanmu da kanmu a wajen zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar, idan wata matsala ta samu, to Ustaz Haladu ya ƙara mana ilimi akan yin azkar, shine mafi a'ala a gare mu, kamar yadda za ku ji ta bakin shi.
Duk lokacin da Allah ya jarabci musulmi, haka ya kamata ta kasance a tunatar da su Allah da manzo. Mu ma abin da ya kamata a tunatar da a yanzu shine mu ga mukan igiya guda kan mu rarraba, kuma mu kasance mun tsayu bisa tunatar da wadda malamai suka mu ta mu tsayu mu tabbatu kan ci gaba da addu'a da koma ga Allah, yin istighfari da taimaka ma gajiyayyu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ulama'u warasatal anbiya, malamai magada annabawa. Kuma hallau fanni na taimako, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ta yadda na ciyar da talakawa saboda su nasararku da abincinku yake zo mana. Kina abin tunatar da wa mu tabbatu mu riƙe ga addu'a ta fanni daban-daban. Duk lokacin da ya dace mu tsayu kan addu'a kan mu sa gajiya. Allah ya yi mana maganin maƙiya na ciki da na waje.
Mu dawo a nan birnin Yamai, inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ɗaliban makaranta na ESN sun yi wata sanarwa wanda a ciki suka yi bayani dalla-dalla kan zamantakewar ɗalibai da kuma fatan ci gaban ilimin boko a Nijar. Sannan sun tsakuro magana ta tsadar rayuwa wadda ta addabi al'umma a halin yanzu. Sun yi magana akan haɗin kai na kuma ci gaban ilimi da karrama ɗalibai a wannan ƙasashen uku da suka haɗa kansu na yankin Sahel cewa da AES. To amma mataimakin magatakarda ya yi mana fassarar sanarwar kamar haka.
A nan ƙasanmu muna jaddada ma CNSP muna godiya da duk abubuwan da take yi ma al'ummar Nijar, kuma muna ji hankalin 'yan ƙasa su ci gaba da goyon bayan CNSP. Amma abin da shahi abin da muke ce ma imperialism, abin da shahi nasaru, ba mu goyon bayan kowane nasara bisa kan ƙasanmu. Ƙasanmu muke so da abin da ke gyaran ƙasanmu. Haka muke jan hankalin al'ummar Nijar su so ƙasa kuma su so abin da ke gyara ƙasa. Bancin shi, yadda muka ce mun shaida dama CNSP bisa kan abubuwa da dama da suka kawo muna, wato abin da ya shahi ɗakunan karatu zuwa har ga biyan albashin ɗalibai zuwa ga bisoshi wanda aka yi command, muna ƙara jan hankalinsu domin a gaggauta wannan abun. Muna cikin buƙata sosai, domin ba sai an yi magana saman kanshi ba, mutane suna gani da kansu abin da muke ciki. Bancin shi, muna jan hankalin wa'annan ma'aikata da aka ce ma ANAB bisa kan ta gaggauta takardun albashin da ake ce ma aide social na ɗalibai, wanda shine ake ba ɗalibai wanda ba su da bourse suke amfani da shi, da shi suke biyan abincinsu, da shi suke biyan bisa na zuwa lakwal.
Da shi suke biyan takardunsu na karatu. Kenan ya kamata gwamnati ta sa hankalinta bisa kan wannan maganan, a duba yadda ya kamata a yi domin a biya wannan albashin na ɗalibai, saboda a samu a matsalan a kawo gyaran huska bisa kan wannan magana. Bancin shi, muna jan hankalin gwamnati bisa kan tsarin examen da dama wanda za a yi nan zuwa gaba. CFEPD, BEPC, BAC ne, BTS ne da examen na certification wanda abokanmu wanda suke wajen santé suke. Muna jan hankalin gwamnati domin a yi tsari yadda ya kamata, don a yi shi yadda ya kamata tsakani da Allah, wanda Allah ya ba, Allah ya ba shi sa'a. Gan mu shiga cikin yanayin bara wanda za a ce a'a, an samu matsala cikin wagga épreuve, domin dole sai an zo an sake. Wasu sun mamance da sun yi examen, wasu sun bar gari, a dawo a ce musu zo su sake. Kenan gwamnati wannan aikin ta ne ta sa niyya ta mai da hankali bisa kan wannan, a yi shi yadda ya kamata. Mu kuma za mu kiran hankalin, za mu ji hankalin abokanmu na ce musu su yi lissahi da ƙarfin gwiwarsu, kowa ya yi lissahi da nashi aikin da zai yi, domin abin da ake ce ma tricherie ba aiki ba ne, tricherie ba aikin ɗalibi ba ne. In muna son mu gina Niger da mutane masu ilimi da mutane wanda suka sa aikinsu, dole sai mun ba su tricherie baya da abin da ya kamata. Mu yi aiki da iliminmu, mu yi aiki da abin da ya kamata domin ci gaban ƙasar Niger ne. Akwai lakwaloli da dama a nan Niger wanda a da 'yan ƙasashe da dama suna zawowa nan karatu. Hatta nan ga EMIG kwanakin bayan mun gani yadda suke ciki, domin Allah sai dai a ce an gode ma Allah. Akwai su LTDK wanda mashinoninsu tun wanda aka gina lakwalkin da su ne. Kuma ba yiwa a samu ci gaban ƙasa idan ba a mai da ilimi, hatta da ilimi wanga zuwa ga har ilimi mai zurfi, ba a mai da shi bai wurin shi inda ya kamata, ba a samun ci gaban ƙasa haka nan. Akwai magana guda wadda ya ci ma mutane tuwo a ƙwarya, shine tsadar rayuwa a nan Niger. Kowane gari in ka diba abin da ya shahi wato wajen haya da wajen cimaka, wajen abinci da komi da komi, akwai tsadar rayuwa sosai. Ya kamata shi ma gwamnati ya mai da hankali bisa kan wannan magana, a duba wajen commerçant da wajen masu gidaje, a jan hankalin su bisa kan yadda yanayin ƙasa take ciki, mu sassauta ma junanmu domin ci gaban ƙasar mu ne mu duka. A ƙarshe muna kira ga gwamnati, ya kamata ta duba ga changement kin ga da ake cewa changement climatique, kuma ga mana mun shigo cikin damana, a diba a ga yadda za a kama ma manoma domin a samu damana mai albarka.
Ƙungiyar farar hular nan mai suna Niger Uni mai fafutukar haɗin kan 'yan ƙasa reshen jihar Diffa ta shirya wata gayyar shara domin tsabtace gari. Wannan na daga cikin gudunmuwar da suke kawo wa hukumomin ƙasar nan na ceton ƙasa a wajen tsabtace gari, domin an ce tsabta cikin addinin Musulunci ce. Abdulrahman Bukari ya aiko mana da rahoto a kai.
Shi dai wannan aikin na shara da ƙungiyar Niger Uni ta tsara a wannan safiyar ta yau shine dai na kawo tata gudunmuwa a cikin ayyukan ci gaban ƙasa, a musamman ma a wannan lokacin na neman 'yanci da kishin ƙasa.
Federation Niger Uni tana da comité de base kusan 34 cikin commune kin Difa, wanda suke cikin gari banda wanda suke ƙauye. Kenan shine muka zauna muka yi réunion, me ya kamata mu kawo gudunmuwar mu ga kwamiti na ceton ƙasa, kamar shugaban ƙasa da gwamnatin shi, da kuma muka samu sabon administrateur délégué wanda shi ma dynamique ne, mai aiki ne. Shi yasa muka shirya wannan shara ta Niger Uni. Amma da muka shirya, sai da muka je muka zauna da maire, muka yi plan d'action tare da shi don domin ya cibler gurare wanda suka hi datti, ya ce su ya kamata mu bi. Kaji dalilin shirya wannan shara. Sannan abu na biyu, ita wannan shara mun shirya ta ne da zuman tsaftace garin Difa don ya zama na birni ne na ɗaya a tsafta a cikin Nijar gabaki ɗaya. Kowa kawo contribution kin shi yake, wasu suna ba da gudunmuwa ta kuɗi, wasu suna ba da gudunmuwa ta ra'ayi, wasu suna ba da gudunmuwa ta kayan aiki, wasu suna duk abin da Allah ya hore maka shi kake tallaba. Kenan mu Niger Uni da muka kafa biran mu kusan misalin bureau regional kwatankwacin wata 5, shi yasa mu kuma muka kokuwa muka shirya wannan salubrité.
Magajin garin Difa da ya halarci wannan wuri ya kawo godiya wadda ba misali zuwa ga ƙungiyar Niger Uni a game da zancen wannan aiki wanda ya zo a daidai lokacin da ake buƙata.
Jama'a, na gode abin da kuka yi. Ku ji irin zahin da ake yi. Ba ku ji wannan zahin ba, kun ka zaka kuka baro aikon ku gidajen ku, kuka yi wanga sharar. Wanga sharar da kuka yi, Kowa sani ne nan da kwana 2 garin marshe ba haka yake ba. Kowa ya gani abu da kuka yi. Muna so in an ka faɗi gari ɗaya biyu wajen tsafta a ce Difa tana cikin shi. Kuma na ga abin ana shirin shi saboda kun ba da haɗin kai kuna ganin shi. Don ku ni ba yake muku sai ce muku na gode. Aikin da aka gabana tsaftar gari, gyaran gotoci da shara, sa'an nan in kula da wutaitayin da a cikin gari, kuma da ƙarshe kin ba su da ruwa da wuta a kai musu wuta da ruwa. To da bashi suka lanho suka biya.
Niger Uni ta ɗauki alkawalin zartas da wannan aikin na shara a nan garin Difa, wannan kuma har a tsawon wata guda.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Bisa Abubakar da ya taya ni. Sannan wato Malama Zainabu ce ta haɗa hotuna da ni da na gabatar ke muku fatan mu kwa lafiya, ma'assalam.